Amincin Allah ya tabbata gare ku masoya Allah, masoya Ƙur'ani, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da shi, to wannan shine cikakken shiryayye, babu wanda ya isa ya ɓatar da shi. Allah kai mana arzikin shirya. Wanda Allah bai shiryar da shi ba, baka samun wani mai bayani da zai iya shiryar da shi. Allah ya tsare mu daga ɓata. Bayan Allah masu albarka, mutanen da suke bibiyar wannan bawan Allah ko suke zama don sauraren shi, wallahi azim ababen tausayi ne, ababen tausayi ne. Za ku yarda da ni idan na biyo amsoshi da ya bayar akan tambaya da aka yi masa? A nan za ku gane cewa lallai waɗannan mutanen sun makance, sai dai Allah ya fitar da su. Abu na biyu da nake so bayan Allah masu albarka su gane shine waɗannan malamai guda biyu da na kafa a sama, idan da za a samu wani ya ɗauki Sheikh Mahmud Gumi, Abubakar Mahmud Gumi, ya rubuta maka tarihin rayuwansa da fatawoyi da aka masa da amsar da ya bayar, ko a samu wani ɗauki Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya bi tarihin rayuwarsa ya rubuta, ko kuma a kawo masa fassarar Ƙur'ani da ya yi da hadisai a irin fahimtar da na yi, ba mai sukan haka ya ce al'umman musulmai ba sa buƙata da waɗannan malamai guda biyu, sai dai jahili, sai dai jahili. Amma yau da gobe ta nuna cewa duk wani fitacce a cikin al'umma game da abin da ya fice, to daidai ne ka ɗauko wani abun da ya shafi maganganun da ya akan wannan ɓangaren. Ilimi ne na larabci, don ka ɗauko malamin larabci ka yi hujja da shi a wannan duniyar larabcin, daidai ne. A ilimi ne na science, ilimi ne na kaza, wannan ƙa'idar rayuwa ce. In ban da jaki wanda ya yi nisa da shari'a, ba wanda zai soki haka. Bayan Allah masu albarka, ya za mu kwatanta wannan da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya za mu kwatanta da shi? A ce maka yau Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, ya yi aiki, ya yi, ka zo ka ce ba musulmai ba sa buƙatar da wannan, ko da Ƙur'ani bai faɗa ba, kai da gani. Misali na biyu bayan Allah masu albarka shine ɗan saƙo ne ya zo maka da saƙo, ya ce maka gashi in ji mahaifinka. Bayan wannan lokacin sai ya sake dawowa, sai ce ga wani saƙo in ji mahaifinka, sai ka ce a'a, baka buƙata, baka buƙata. Wannan saƙon da ya kawo maka na farko ko ya isa. Wai in ka musu maganar cewa hanyar lokacin da ya ce ma to annabi wannan littafi ya bi, wannan magana ta su kafirci ce. Saboda annabi shi ba shi kansa addini ne. In dai mutum da gaske yana karatun Ƙur'ani, ba jahili ba ne, kuma ya karanta ya fassara, ya san Ƙur'ani ya mana ishara ga duk rayuwar manzon Allah addini ce. Maganar manzon Allah addini ne, hannun manzon Allah addini ne, umarnin manzon Allah addini ne. In da gaske Ƙur'ani ke karanta, mutum ba jaki ba ne shi, ya san rayuwar annabi addini ce. Wai amma sai su ce maka to shi annabin da wannan littafi ya yi, a'a, ai shi kansa binsa addini ne. Kuma bayan Allah masu albarka, hanyar da aka bi aka tattara hadisai, hanyar ita aka bi aka tattara Ƙur'ani. Ƙur'ani ruwayar sahabbai ne. Lokacin da annabi yake nan, zai yi wahala ka samu an rubuta Alƙur'ani yadda yake a haɗa, babu. Haka hadisai zaka gani babu. Daga baya a ƙarni na bayan ya tafi da shekara kusan 30 ko mafi haka, sahabbai suka yi ƙoƙarin cewa to mu haɗa wannan ƙur'anin, duba da ma'abota haddasu suna ƙarewa, tukunna suka tarkata suka haɗa ƙur'ani. Su dai sahabban da aka tambaye su ruwaya, kai ina ruwayarka, kai ina ruwayarka, kai wace sura ka haddace, kai wace sura ka haddace, aka tattara surori 114. To su kuma aka sake bi, aka bibi rayuwarsu a ƙarni na uku, aka ji to kai ka ji hadisi daga manzon Allah?
A ƙasan ayan nan me annabi ya ce? A ƙasan maganar nan me annabi ya ce? A ƙasan hadisi kaza me annabi ya ce? Suka ƙara tattarawa, shi ma aka killace ɗaya. Yanda za ka soki hanyar da aka samar da Ƙur'ani, to in wani ya ga dama ma zai iya sokar hanyar hadisi. Wanda aka rawaito Ƙur'ani daga wajensu, su ne aka rawaito hadisi daga wajensu. Na haka Annabi Muhammadu addini ne binsa. Idan ya furta magana, addini sunanta. A Ƙur'anin kuma, in ba jahilci ba ne a tattare da ku, wai kuma har mutane, wallahi tallahi ba cin mutunci ba ne wannan. Wallahi, wallahi, tare da girmamawa, wallahi mutanen da suke zama gaban wannan bawan Allah da sunan karatu, wallahi ababen a tausaya musu ne. Ababen a tausaya musu ne. Ya kore abin da yake na annabi ne, ya zo ya bawa kansa. Kuma hanyar da aka samar da Ƙur'ani, hanyar ita aka ba aka samar da hadisai. Wanda aka ji Ƙur'ani daga bakin su, wane ya haddace, wane haddace, su dai su suka kawo kuma hadisin, ga annabi abin da ya ce, ga annabi abin da ya ce. Yasa wallahi ba mai yin wannan tafiyar sai ɗayan gudun guda uku ne. Ko dai wanda dama musulunci ya dame shi, irin wani bawan Allah. Wallahi na gan shi da gemunsa, na ga yana ta bawa wani ɓata kariya. Ina kyautata masa zato. Wallahi sai da na bibi rayuwarsa, ashe wata sabgar da hadisai sun zo sun hana. Daga nan na gano, to sai dai irin wannan. Waɗanda Allah ya ce wa idza qila lahu ittaqillaha akhadhatu al-izzatu bil ithm. Akhadhatu al-izzatu bil ithm. To daga na baya na gano, okay, lalle wannan ba zai yarda da hadisai ba, saboda na ga hadisai ne suka zo ƙarar suka bayyana babbar ɗan da yake. Na biyu sai jahili. Na biyu sai jahili. Yawwa, na farko mai son zuciya wanda yake kare ra'ayinsa, na biyu kuma jahili. Na uku kuma shine wanda dama yana da gaba da sunna. Yawwa, sunna ta dame shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya. Abin da muke cewa shine, idan wannan bawan Allah abin da yake da'awa gaskiya ce, cewa a watsar da dukkanin abin da ya inganta na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganunsa da hane-hanen da annabi da umarninsa, amma a zo a bashi shi kuma ya zauna ya karanta aya, ya fassara, ya fitar da fikihu a cikinta, a mai tambaya, ya istidlalinsa, shi ma wannan in daidai ne wannan abin, ya Allah muna roƙonka ka ƙarfafi wannan tafiya. Idan kuwa saɓon Allah ne, ba daidai ba ne, ya Ubangiji muna roƙonka da ka kunyatar da su, ka tabbatar da addininka. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi.